Rundunar tsaro ta Amotekun a jihar Ondo ta ce za ta yi gwanjon shanun da ta ƙwace tare da hukunta makiyayan da suka yi ɓarna a gonakin jihar. Kwamandan rundunar Amotekun a jihar Ondo, Adetunji Adeleye, yana cewa ba za mu sake yin wani sasanci ba kan diyyar da za a biya ɓarnar da shanu suka yi a gonaki a kiwon da suke yi ba bisa ƙa'ida ba. A cewarsa, daga yanzu gwamnatin jihar za ta hukunta masu shanun tare da kuma yin gwanjonsu idan ta samu izinin kotu. Ya kuma ce sun cafke aƙalla shanu 250 bayan kukan da manoma suka yi na ɓarnar da makiyaya ke yi musu. Kwamandan na rundunar Amotekun ya bayyana sabon matakin da gwamnatin jihar ne yayin sakin shanun da rundunarsa ta ƙwace ga ƙungiyar Miyetti Allah, a cewar jaridar da ta rawaito wani rahoton. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya fitar da waɗannan shanu ya damƙa su ga mai su. Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin. Idan wannan shine karon ku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe.